Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince, zan kawo bayani ne akan wani icce sananne wanda ake kira da suna kukkuki. Kukkuki daban, kuka daban. Wannan itatuwa mabambanta ne. Iccen kukkuki yana da wato nau'in ‘'ya'ya daban da na kuka, amma suna kamanceceniya ta wasu ɓangarorin. A taƙaice dai ana amfani da kukkuki a ɓangarori da yawa. Daga cikin irin amfaninnikan da ake da kukkuki shi ne ana amfani da shi wajen magance matsalar ciwon ciki. Kamar mutumin da ya kasance yana fama da ciwon ciki wanda wato aka rasa gano dalilin faruwarsa. Haka kawai cikin mutum ya riƙa damƙa yana ciwo lokaci bayan lokaci. Hanya mafi sauƙi shi ne a samu sassaƙen kukkuki tare da ganyensa, a jiƙa a ruwa, mutum ya riƙa sha safe da yamma, insha Allahu za a samu sauƙi daga hakan. Bayan haka kuma ana amfani da kukkuki ta ɓangaren matsaloli masu alaƙa da shaiɗanu. Ana wato jiƙa kukkuki a riƙa wanka da shi, yana kawar da matsaloli na shaiɗanu. Sannan ana amfani da sassaƙen kukkuki wajen tsaftace jini, kamar mutumin da yake da cututtuka irin na cikin jini, irin su malaria, irin su typhoid da dai makamantan haka. Cututtuka waɗanda suke cikin jini, sai a samu sassaƙen kukkuki da ganyen zogale da garafuni, amma garafunin ya zama ɗan kaɗan, sai a haɗa su a tafasa, in ya dahu sosai a tace, mutum ya riƙa sha safe da yamma. Insha Allahu in dai ɓangaren wato cututtuka ne na cikin jini, to za a samu sauƙi, za a rabu da su da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.